Akwai wasu manya-manyan bid'o'i da aka shirya za a yi a mutuwar ra'sul jarima. Biɗa ta farko, ta'khiru dafni. Sun sanar cewa wai ba za a binne shi ba sai gobe, sai gobe Juma'a. To wannan ya saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Asri'u bil janaza." Hadisin Abi Huraira cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce in aka yi mutuwa, ya ku al'ummar musulmi, ku gaggauta ku kai gawa makwancinta. In ta ku salihatan, idan mutumin kirki ne, to yana buƙatar maza a kai shi ya haɗu da sakamakonsa tun daga kabari. Allah zai fara wato saka masa kan aikin alkhairinsa da imaninsa. Idan mutumin banza ne ko, manzo Allah ya ce: "In taku gaira zalika fa sharrun tad'unahu an riqabikum." In ba mutumin kirki bane, to barin gawar a tsakaninku matsala ce. In ba mutumin kirki bane, shi ma ku maza ku rabu da shi. Da haka Dahiru Usman Bauchi maza a rabu da shi, in ji karantarwar sunna ta manzon Allah. Gawarsa maza a je a kaita a binne ta.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. ‘Yan uwa, kun ji surakatan da Baffa Hotoro yayi, wanda tuntuni na ji su, to amma kasancewar ‘yan uwa muna cikin alhini na rashin babban malaminmu, Maulanmu Shehu Ɗahiru Uthman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, shi yasa a tuntuni muka ɗan jinkirta cewa wani abu akan shi wannan jahili mai da'awan malanta, wato Baffa Hotoro. Insha Allahu za mu ɗauke shi gaɓa-gaɓa, duk maganganunsa za mu bi su gaɓa-gaɓa insha Allahu ta'ala, gwargwadon abin da Allah ya ara mana lokaci kuma ya hore mana, za mu warware shi kuma cikin ilimi insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kun ji dai tun a farkon surakatansa abin da ya fara da shi, ya ce wai akwai bidi'o'i guda uku waɗanda aka aiwatar a cikin wato jana'iza ta Maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Shine ya fara ya ce bid'a ta farko, a ganinsa da jahilcinsa, wai an jinkirta binne Maulanmu Shehu Ɗahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu lokacin da ya wafati, ba a gaggauta an je an binne shi ba. A ganin Baffa Hotoro da jahilcinsa, an saɓa wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai da ya ce asri'u bil janaza, a gaggauta yin jana'iza. Kun ji ya karanto wannan hadisi, ya ce to wannan bai halasta ba a ajiye Maulanmu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi bayan ya yi wafati a har sai zuwa washe gari sannan a yi jana'izarsa. So wannan shi yake nuna cewa Baffa Hotoro jahili ne kuma ɗan teach yourself ne a ilimi, ba wai a gaban malamai ya karatu ba. Dalili kuma insha Allah subhanahu wata'ala za mu bayyana dalili a ilimance wanda ya ƙaryata wato abinda Baffa Hotoro yake da'awa. Da farko dai, su Wahabiyawa suna da wata matsala, wadda ita wannan matsalar ita ce rashin fahimtar maƙasidu shari'a. Menene maƙasudin abinda umarni ko hani ya ƙunsa? Kawai suna kallon ainihin zahirin umarnin ne da zahirin hanin, amma ba sa gane menene gayar saƙon da hani ko umarnin yake isarwa. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a gaggauta janaza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana nufin koda da wani uzuri ba, ba yana nufin ko akwai wani uzuri da zai iya sa a jinkirta janazar ba, to ba makawa kawai a gaggauta a je a binne mamaci ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Ba yana nufin a kau da kai daga kowanne uzuri ba, wanda akwai uzurruka waɗanda shari'a ta yarda da su a jinkirta binne mamaci saboda su. A babin jana'iza, dukkan malaman musulunci, malaman mazahibul arba gaba ɗaya sun yi ittifaƙi akan cewa al'uzuru yashra'u ta'khirar dafna, wato uzuri yana shar'anta jinkirta binne mamaci.
Wannan magana ce wadda take ittifaƙan a wajen malaman mazahibul arba gaba ɗaya, magabata sun yi ittifaki a kanta. Akwai uzuri wanda yana iya sa a jinkirta binne mamaci. To yanzu abin da za mu kalla, waɗanne uzurrurruka ne? Waɗanne uzurrurruka ne? Kuma shin waɗannan uzurrurrukan sun tabbata a cikin wafatin Maulanmu Shehu Ɗahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ko ba su tabbata ba? Abin da za mu duba kenan. Amma kafin nan, wanne irin jinkiri ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana da ya ce a gaggauta binne mamaci? Jinkirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shine jinkirin ba gaira ba dalili. Haka kawai a aje gawa a gaggautawa wajen sallatar ta ba tare da wani uzuri da yake karɓaɓɓe a shari'a ba. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ko ya zama uzurin ba uzuri ba ne wanda shari'a ta yarda da shi. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in aka bar gawa ba bisa irin wannan uzurin ba, to ku sani cewa sharri ne wanda kuka bar shi akan wuyayunku. Idan musamman kuma idan ya kasance gawan nan ta kasance gawa ce wadda take mai sharri, ba gawa ce mai rahama ba. Sannan ko da ba ma haka ba, shi hukuncin jinkirtawa ba haramun ba ne ba a musulunci, bai kai matsayin haramci ba. Hukuncin jinkirtawa abin hani ne, amma ta ɓangaren me? Ta ɓangaren makruhi. Akwai abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su, amma kuma ba haramun ba ne ba, sai dai makruhi ne. In ka aikata su ba za kai tsaye ba za a ce ka aikata haramun ba, sai dai a ce me? Ka aikata makruhi, ba su zama haramun ba. To ashe kenan shi gaggautawar ma mustahabbi ce, ba wajibi ba. Mustahabbi ce, sannan kuma jinkirtawa kuma abu ne wanda yake makaruhi. Wannan shine matsayinsu a abin da ya shafi wato shari'ar musulunci. To waɗanne uzurrurruka ne waɗanda za su iya sanyawa a jinkirta gawa ba a yi mata jana'iza ba? Waɗanne sharuɗa ne waɗanda addinin musulunci ya karɓe su? Kuma sannan waɗannan sharuɗan sun tabbata akan Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi ko ba su tabbata ba? Daga cikin sharuɗa waɗanda addinin musulunci ya amince da su, akwai wato abin da ake kira jiran ahalin mamaci. Idan mamaci ya mutu amma ba a san ahalinsa ba, kuma ana sa ran za a iya samun ahalinsa, to ya halasta a jinkirta masa jana'iza a nemi ahalinsa. Shi yasa za ku ga ko accident aka yi, za ku ga ba a gaugawar a binne mamaci. Saboda me? Saboda ana so a bincika ko za a samu ahalin wannan mamacin, domin me? Su sami yaƙini akan cewa ɗan uwansu ya yi wafati. Wannan zai sa su fidda rai da shi, maimakon su je su dinga wahala suna faman fagamniyan neman sa. Kaga wannan uzuri ne wanda shari'ar musulunci ta yarda da shi, a jira a nemi me? A nemi iyali na wanda ya mutu idan ba a san su ba. Kaga uzuri kenan. To kaga ashe kenan wannan zai nuna maka Baffa Hotoro akwai jahilci, shi da ya tashi bai kawo waɗannan uzurrukan, kuma shari'ar musulunci ta yarda da waɗannan uzurruka. Wannan kenan. Bayan jiran iyali, shari'ar musulunci kuma ta yadda idan har mamaci ya yi wasiya, ya bar wasici da cewa ga wani mutum wane, ya ayyana wani mutum guda wanda yake so bayan ya yi wafati shi zai masa sallah, matuƙar an san wannan mutumin zai zo ya masa sallar, to wannan a nan wajen wajibi ne ma, wajibi ne ma, ba ma wai abu wanda yake mustahabbi ba. Wajibi ne a bari wannan mutumin da ya yi wasici ya zo ya masa sallah, ya zo ya masa sallah. Domin shi wasici a haƙƙin mamaci haƙƙi ne gare shi a musulunci. Dole ne a cika masa, matuƙar wannan wasiya da ya bari ba wasiya ba ce wadda ta saɓa wa Allah subhanahu wata'ala. Idan har wasicin wasici ne bai saɓa ma Allah ba, to wajibi ne waɗanda ya bar wa wasiyan nan su cika masa wasiyarsa. Alƙur'ani da kansa yana girmama wasiya. Shi yasa da aka zo bayani a rabon gado, duk inda ka ji Allah subhanahu wata'ala yake faɗin hukunce-hukuncen gado ɗin nan, duk inda ya bayani wane kaza mai matsayi kaza yana da haƙƙi kaza, mai matsayi kaza yana da haƙƙi kaza. A ƙarshe sai ka ji ya ce min ba'adi wasiyatin yusi biha aw dainin. Amma fa duka waɗannan haƙƙoƙin ana tabbatar da su ne bayan an tabbatar da wata wasiya, idan mamacin ya bar wata wasiya ko kuma wani bashi da ya bari. Kaga ashe wasiya abu ne wanda yake mai muhimmanci a shari'ar musulunci. To saboda haka wajibi ne a tabbatar wa mamaci wasiyar da ya bari idan ya bar zaɓin cewa ga wanda yake so ya masa sallah. To shin abin da za mu kalla a nan, Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ya bar wasici na wanda yake so ya masa sallah ko bai bari ba? Iyalansa sun fitar da sanarwa cewa ya bar wasicin yana so bayan ya yi wafati a amininsa, abokinsa, kuma wato ainihin masoyinsa Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini shi ne zai masa sallah. Iyalansa sun ba da wannan sanarwar, kowa ya ji. To tunda kuwa ya ba da wannan wasiyar, wajibi ne tunda dai an kira shi Maulaya Sharif ɗin kuma ya amsa cewa zai zo, to wajibi ne a bari har zuwa lokacin da zai zo. Kuma an sani dai daga Maiduguri zuwa Bauchi ba waje ne wanda za a iya tasowa cikin ƙanƙanin lokaci a zo ba, bare a ce an yi janazan a wannan rana. Saboda haka da aka kira Maulana Sharif sai ya ce to tunda a gobe Juma'a insha Allahu zai kimtsa zuwa gobe zai taho ya zo ya masa sallah. To kaga duk da yake cewa akwai waɗanda za su yi masa sallah, to wajibi ne a cika masa wasicinsa saboda haƙƙi ne. To wannan dalilin ya sa a jinkirtawar da aka yi masa bata zama jinkirtawa wadda shari'a bata karɓe ta a matsayin uzuri ba. Wannan kenan. Sannan bayan haka Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi mutum ne wanda yake da iyalai da yawa a ɓangarori daban-daban, kuma yake da al'umma da masoya da yawa a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan da ma sauran ƙasashe. To, tunda an san mutane masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su yi ƙoƙari su ga sun baro duk abubuwan da suke yi sun taho domin su zo su halarci jana'izarsa, to ya halatta a jinkirta sallarsa har waɗannan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su zo su halara. Domin me? Faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, aljama'atu rahma, wato jama'a rahama ne. Wato kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yana nuna cewa duk inda aka samu jama'a da yawa to yafi inda aka samu jama'a kaɗan. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce aljama'atu rahmatun wal furqatu azabun. To kaga ashe neman wa mamaci jama'a shi ma ba zai zama laifi ba, tunda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan jama'ar yawan ta rahama ne. To kuma an san cewa wannan mamaci mamaci ne wanda yake da miliyoyin masoya da almajirai a sassa na ƙasar nan da ma sauran ƙasashe da ke maƙwabtaka da ƙasar nan. To saboda haka babu laifi a jinkirta, a jinkirin da bai zama mai yawa ba, dan kwana ɗaya har waɗannan mutane waɗanda suka sami ikon hallara su hallara, sannan a yi masa sallah, ba laifi ba ne. Duk da dai cewa shi janaza fardu kifaya ne, amma ba zai zama laifi ba ko da a ce dan wannan aka jinkirta. To ballantana fa ga wasici, na riga na yi bayani, ga wasiya ya bari, ga wasiya ya bari, wannan kaɗai ya isa hujja. In banda dai mutane su sun kasance masu tsananin zafafa ƙiyayya da rufe ido akan gaskiya saboda ƙiyayyar da suke yi ma wani. Allah madaukakin sarki kuma ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To a taƙaice, kamar yadda duka dai bayani, ita wasiya haƙƙi ce ta mamaci in dai ya yi ta, kuma aka duba aka ga wasiyar nan ba saba ma Allah ce ba. In ta saba ma Allah ne to wajibi a mata, ba za a aiki da ita ba. Amma idan har tana kan hanya ba ta saba ma Allah ba, to haƙƙi ne na mamaci sai an cika masa wannan wasiya. To wannan dalili ne na a jinkirta har wasicin ya cika. To kuma idan aka duba wasiyar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ya buƙaci Maulaya Sharif ya zo ya masa sallah, ai Maulaya Sharif ko ba komai shi dai babban malami ne. Babban malami ne wanda duk duniyan nan ta yadda cewa malami ne, masanin addini, masanin shari'a. Kuma sannan shi Maulaya Sharif jika ne a wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Dahiru Usman Bauchi Ya duba maslahar cewa zai samu albarkar a ce jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya sallace shi. To kaga wannan ba ƙaramar falala bace ba. Kaga ashe akwai maslaha da ya kalla ya duba, kuma wannan maslaha ce muhimmiya. Ko da yake ku a wajen ku jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ku yadda da su ba, ba su da wata falala. Kai ko a wajen kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da wani sauran jika wanda za a kalla a ce wannan jikan manzon Allah ne. Inna shani aka huwal abtar. A kamar yadda kafirai suka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa bayan sa ya yanke, haka kuke kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A in ma kun yadda akwai su, ba ku yadda an san su ba, ba a san su waye ba. Saboda haka duk wanda aka ce jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, za ku fito ku ce ƙarya ne, za ku ce ƙarya ne. To ka gani, to idan ku ba ku yadda ba Maulaya Sharif jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya yadda, kuma mu masoyansa almajiransa mun yadda. To ina ruwanku a cikin wannan lamari? Kaga ashe akwai me, akwai maslaha a ciki, kuma shari'a ta karɓi wannan. To saboda haka ba a saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba a jinkirin da aka yi wajen sallatar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kamar yadda na kawo dalilai, kuma na faɗa cewa duk malaman mazhabobi gaba ɗaya, ban cire ko ɗaya ba, mazhabobin nan gaba ɗaya, Malikiya, Shafi'iyya, Hambaliya, Hanafiya, gaba ɗaya sun yi ittifaƙi cewa ya halatta a jinkirta jana'iza saboda uzuri. Kuma na kawo wasu daga cikin uzurrurruka. Baffa Hotoro, ga tahaddi gare ka, in ka isa ka fito ka ce babu uzurin da yake halatta a jinkirta jana'iza, ko ka ce ƙarya ne malaman mazhabobin nan gaba ɗaya ba su yi ittifaƙi akan cewa ya halatta a jinkirta jana'iza ba. To daga nan sai mu fito sai mu kawo maka dalilan a cikin littattafai. Daga nan sai mu ƙura ramin mai ƙarya a ga wane ne tataccen jahili zindiki, wane ne maƙaryaci tsakanin mu da kai. To wannan shine. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya jaddada rahama a raudar maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya sabunta haske gare shi, Allah ya ba mu albarkacinsu, kuma Allah ya ba mu ikon yin kyawawan ayyukan da za mu tarar da su alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine kashi na farko na raddiddukan da na ɗaura ɗamara zan yi wa jahilcin Baffa Hotoro. Ko da yake wasu suna kiran shi da dabban Hotoro, to amma dai ni ba zan kira shi da dabba ba, tunda magana ake ta ilimi, zube ban ƙwarya. Ka zo ka kawo ilimin ka, mu kawo namu. Yawwa, ba magana ake ta zage-zage ba. Yawwa, in dai har Baffa Hotoro malami ne, to ka fito ka musa wannan maganan da muka faɗa, ka ce ƙarya ake, babu uzurin da yake halasta a jinkirta jana'iza. Yawwa, wannan shine magana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu dace alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.